Duk wata gwagwarmaya ta yau da kullum dangane da abin da ya shafi tauhidi, wai gidan yari ko kuma wani abin da ya kama da haka, ko rasa rayuwa ma dai akan dai wannan tauhidi, muna fatan Ubangiji Allah subhanahu wataala ya sa mu mutu akan tauhidi.
Ko shakka babu, gwagwarmaya ko na menene tana cike da ƙalubale, ballantana gwagwarmaya akan neman lahira, neman aljanna. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro cikin wannan tasha mai tarin albarka, wannan tasha sabon tasha ce da za ta dinga zuwa muku da labarai, rahotanni da sharhi akan al'amuran yau da kullum dangane da abin da ya shafi addininmu da ma rayuwarmu gabaki ɗaya. A cikin wannan bidiyo da muka fara wallafa a cikin wannan tasha mai tarin albarka, za mu sanya muku tsokaci ko bayani da wato wannan ɗaya daga cikin ɗalibi ko ɗalibai kuma ɗan social media ya yi bayan fitowansa daga gidan gyaran hali. ‘Yan uwa masu ƙima, wannan ba shi ne zuwansa gidan prison ko gyaran hali na farko ba, zuwansa na biyu ne. Akwai jawabinsa na farko wanda ya fara zuwa shekara 4 da suka gabata, a shekara ta 2022. ‘Yan uwa masu kima, dan yanzu ka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna subscribing, ku danna alaman ƙararrawa domin kallon dukkanin shirye-shiryenmu kamar yadda muka yi bayani a wato ainihin farkon bidiyo. ‘Yan uwa masu kima, akwai sharhi da tsokaci da ta'aliki da jan hankali da kuma wato ainihin nusantar da masu sauraro a ƙarshen wannan bidiyo. Za mu sanya wato ainihin tsokacinsa bayan fitowansa a wannan karo na biyu ko karo na ƙarshe. Duk da kasantuwan bidiyon ya je viral ko kuma ce an sa shi a social media, babu laifi mu sanya shi, mu yanki ko kuma mu ɗauki wasu gaɓoɓi mu yi ƙarin haske ga 'yan uwa dangane da wannan. Muna fatan Ubangiji Ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya ɗaura mu akan hanya madaidaiciya ta tsira. Wannan tasha ba za ta tsaya akan sharhi akan wato ainihin abin da ya shafi addini kawai ba, kamar yadda muka yi bayani, har da rayuwarmu da mu'amalarmu na yau da kullum. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya sa aljanna ta zamto sakamako a gare mu. Ga wato ainihin bidiyon nan ba tare da dogon zance ba.
Shekaran jiya Allah ta'ala ya kaddara shine ranar da zan fito a cikin wannan gida kurkuku ƙasar Colombia. Kuma da na fito, wasu suna cewa ka zauna a gida ka huta, ka zauna a gida ka huta. To ba su san gun ba ne, can shine gun hutu. Ka huta ne ka yi ibada. Da a kulle ka tun ƙarfe 5 na yamma, ka yi bacci ka tashi, ka yi bacci ka tashi, ba wani abu sai hutu ne ibada. To da na fito bayan na yi sallar magariba, an sha ruwa, sai na taho, an yi asham, sai na taho majalisi. Saboda menene? Wasu za su je har gida domin mu gaisa, su mun jaje. To ganin in na taho majalisi kamar na hutatar da mutane, za mu haɗu da yan uwa mu gaggaisa da sauransu. Bayan mun gaggaisa da yan uwa, sai ɗaya daga cikin yan uwa ya kira ni a waje, ina zaune a nan, muka gaisa da shi, sai nuna mu ga fa ana lakca abun man Jamilu, ga taken ma har da sunanka, ya kamata mu je, akwai wasu yan uwa a gurin. Sai in ni sai muka yi. Bayan mun je, sai na gaisa da yan uwa a wurin da ɗan yi takaitaccen bayani. Ina ga iya bidiyo clip ina da ya fita kenan tun bayan dawa na, saboda waya na ma yanzu haka bai shigo hannuna ba. So sai jiya kuma sai muka sake fita da shi Injiniya Haruna. Bayan mun fita sai muka ɗan samu jarabawa. Mun je mun fito daga mun yi sallah a nan Rabat Bauchi Club. So mun taho ta wannan hanyar da ya biyo hanyar Yalwa, mun taho sai muka zo wani su store ne, in ka wuce gun mashigan ɗaurin dillalai, da mu ɗan shiga gefen store ɗin, to akwai wani hanya wanda yake hanyar za ka haushi kamar za ka shiga layin, amma hanyar ka za ka ga hanyar in ka haushi ƙarshensa ba sauka ba ne, kamar rami ƙwallo ne. Sai muka zo, sai injiniya sai ya sa kafan mota a wurin, sai taya ya faɗa a wurin kamar kwalbiti ne. To a wannan gurin muka ɓata lokaci a gurin har da ƙyar ya ka samu mutane, saboda yanayin gurin ba wuri ne da mutane ta ba da sauransu ba, har aka samu mutane suka taimaka mana muka cire mota, muka je gun da zamu je a gurguje a gurguje. Mun zo nan kenan kuma sai muka samu an tashi a majalisi. Duk inda ya kamata a fara gani na shine nan ne cibiyar. Haka ne ko ba yawa? Nan shine cibiyar, kuma nan na fara zuwa. To ɗazu ma kafin na zo na, akwai ɗan da ya kira daga Kebbi musamman, ya sa wani tun daga Yalwa ya zo nan ya same ni, ya haɗa ni da shi a waya muka gaisa. Ya ce wani su ban ganka a Dutsen Tanshi, me yake faruwa?
Na ce masa, dan Allah ka yi haƙuri, na masa yadda na muku bayanin nan. To kaga irin wannan, in wani bai sani ba sai ya ce to ko da wani abu ne. Ina fata kun fahimta. Wannan bayanin na yi ta ne saboda wanke wasu, domin shaidan zai iya shigo ya ma wani sa ko ma wani tunani, ka ce to ko Malam Aliyu ni ba da sauransu, saboda wasu matsaltsalu na jarabawa da suke faruwa. Ina fata an fahimta. Ubangiji ta Allah ya dace da mu. Kusan na cinye lokaci, ban yi yan jawaban da nake so in yi ba. A gurguje, wannan hanya mu daidai mu yi wasu bayani a kanta. Haka muka buɗe ido muka ga malaminmu akan wannan hanya ta gwagwarmaya. Muddin ka ce za ka tsaya akan gaskiya, za ka bi Allah da manzonsa, a sake ƙungiya, a sake kaza, a zo a yaƙi da biɗa, tabbatar da tauhidi, yaƙi da wato ainihin biɗa, afwan, shirka da tabbatar da tauhidi, yaƙi da biɗa, tabbatar da sunna, yaƙi da zalunci, tabbatar da gaskiya, to wallahi ba za ka zauna lafiya ba. Duk laushi da tausasawa, in dai wannan hanyar ne, na tabbatar duk usulin ka baka kai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba, kuma an tsangwame shi har an fitar da shi a cikin garin sanan Makka. To in dai wannan hanya ne, tana cike da irin wannan ƙalubale. Duk wanda yake zama a wannan majalisi sai dai ya yi ma wani ƙarin bayani. So ina kurkuku, saƙonni sun iso da yawa na yan uwa na gaisuwa, wasu malamai waɗanda ma muke ganin muna da wani saɓani da su na fahimta ko wani abu na matsala, wallahi sai kaga kuma akan matsalan an ajiye komai, a ce min yau malam wane yayi magana akan ƙadiya, malam wane yayi magana akan wannan ƙadiya. Wani yau jama'a fa kenan, bare na gida. Na gida kan tsakani da Allah, harshe wallahi ba zai iya bayyana farin ciki ko kuma abin da yake cikin zuciya ba na farin ciki, daga kan iyayenmu dattawa jagororin wannan majalisi har masu karantarwa a wannan majalisi. Wallahi ga Malam Ali, wallahi ina gurin da a kira ni zo wal fire, Malam Ali ya kira ya karfafe ni. Tun yana mun bayani har ya zamto ya kan karfafe, sai ji ƙarfin gwiwa. Zaman da ake a wannan zama ba na asara ba ne. A yi haƙuri, a daure. Damuwar shi ne a ci jarabawa. Kullum addu'a, kullum magana shi ne a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. In an yi haƙuri za a ci nasara. Kuma duk wannan abubuwan, fatan da ake yi da burin da ake shi ne a ci jarabawa. In har aka ci jarabawa, to babu asara a ciki. Muna fata Ubangiji ta Allah ya datar da mu. Ba zan tsawaita bayani ba, malam ya umarce ni in yi jawabi, ban shirya ba, wallahi ban shirya yin jawabi ba, saboda ina ganin kamar lokaci ya ja ko ba da ya wuce. In Allah ya sa na karɓo waya na ko na abu, duk wannan bayani zan yi shi a social media, tunda mu yan social media ne. Ubangiji ta Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji ta Allah ya saka da alkhairi. Addu'o'i da aka yi ta yi, da waɗanda suka samu suka je, da ma waɗanda suka je ba su samu gani ba, da yawa an je wallahi malam ba a shiga ba saboda yanayin gurin, da waɗanda suka turo da saƙon gaisuwa, ina godiya, ina godiya. Ubangiji ta Allah ya ƙara haɗa kanmu, Ubangiji ta Allah ya ƙara haɗa kanmu, ya ƙara mana haƙuri, ikhlasi da istiqama. Ubangiji ta Allah ya saka da alkhairi. Ni dai wallahi baki, harshe wallahi ya gaza ya bayyana abin da yake cikin zuciya, wallahi azim. Allah ya saka da alkhairi. Ba zan tsawaita bayani ba. Ubangiji ta Allah ya saka da alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.